Salatul istikhara, Allah ya mana zaɓi. Sannan muna shawartan ahlul halli wal aqdi, waɗanda suka fi mu shekaru, suka fi mu sanin jiya da yau, suka fi mu sanin ya dace, suka fi mu ilimi, sai mu riƙa shawartan su. Mafhum? Tayyib. Wa qad dhakara li ba'd mashayikhina, Ibnu Uthaymin rahimahullah ke cewa sashin malaman mu sun ambata mini annahu, cewa lalle, yambaghi, yana dacewa, liman su'ila, ga wanda aka tambaye shi, an mas'alatin, akan wata matsala ta addini, ta ilimi ko ta likitanci ko abin da ya kama da haka, ay yuksara min al istighfar, to mutum ya dace ya dage da yin istighfari. Yana daga cikin muhimman al'amura idan kana mai fatawa ko kana alkali ko kana malami da kake zama kana amsa tambayoyi, a same ka da yawan istighfari: astaghfirullah, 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 ko astaghfirullah wa atubu ilai, astaghfirullah wa atubu ilai, astaghfirullah wa atubu ilai. A same ka da yawan istighfari matuƙar kana da matakin alƙalanci ko kuma malinta da ka kai ka riga amsa wa mutane tambayoyi ko kana karantar da su. A same ka da yawan istighfari. Istighfari shine neman gafara Allah subhanahu wata'ala. A same ka da yawan roƙon Allah ta'ala ya gafarta maka. Dalilin su shine mustanbitan min qaulihi ta'ala. An yi istinbati, wato an ciro muhimmancin yin istighfari, neman gafara, ga mai amsa tambaya ko mai fatawa ko alkali, da waɗannan ayoyi guda biyu da Allah ya ce: "Inna anzalna ilaikal kitaba bil haqqi litahkuma bainan nasi bima araka Allah wa la takul lil kha'inina khasima wastaghfirillah inna Allaha kana gafurar rahima", cikin Suratul Nisa, aya ta 105 da aya ta 106. Allah ta'ala ya ce wa annabinsa, kuma hukuncin bai takaita gare shi ba, duk mu ma ya shafe mu. Ya ce: "Inna anzalna ilaikal kitaba bil haqq", lalle ne mu muka saukar da wannan littafi gare ka da gaskiya. Qur'ani kenan. Allah ya ce mun saukar da shi da gaskiya ne, litahkuma bainan nas, dan ka riƙa hukunci da alƙalanci tsakanin mutane. Alƙali ya shiga cikin, malami mai ba da fatawa ko amsa tambaya ya shiga ciki, dan litahkuma bainan nas ne. Sannan dan daga cikin hukuncin malami shine ana samun sabanin aure, a turo tambaya masallaci: mace ce kaza ya faru tsakanin miji, menene abun yi? A wani wurin a bawa mijin gaskiya, a wani wurin a bawa iyali. Yana hukunci ne. Don haka Allah ya ce wannan littafi litahkuma bainan nas bima araka Allah, dan ka riƙa hukunci tsakanin mutane da abin da Allah ta'ala ya nuna maka, ya ilmantar da kai. Ta kullil kha'inina khasima, ga mutanen da suke maha'inta, kar ka zama mai pleading da su ko mai jayayya da su ko mai husuma gare su, wanda suke kin gaskiya. Wanda yake na mana ba a son yawan jayayya a addini. In kana da fahimta a matsayinka na mai karantarwa, a wani lokaci kawai ka faɗi fahimtar ka sau ɗaya ka wuce, ba sai ka damu da mai wani zai ce. Ka faɗa ka wuce, shi ma wani ya faɗin fahimtarsa. Amma sai ka ga matsala wani lokaci ƙarama ce, sai a yi ta jayayya a kanta har ta sa abubuwan da aka yi ittifaki a kansu da suka fi muhimmanci. So mu riƙa rage yawan jayayya. Ba a ce kowa sai ya fahimci fahimtar ka ba. Kawai ka yi bayani, ka ba da hujjoji, ka wuce. Wani shi ma hujjoji ya wuce, mai yiwa ya dace da naka, mai yiwa bai dace. Masu sauraro sun san ina ƙarfin hujja yake, sun san a cikin mutanen nan wa ya fi ilimi kuma wa ba zai duba inda ya gamsu ya ɗauka ya wuce abunsa. Na dai don Allah mu daina yawan jayayya da bai da asali a cikin addini. Mu riƙa bayyana hujjojinmu da fahimta da hujja mai ƙarfi, sai mu wuce abinmu. Mu jin karatu mu riƙa duba ƙarfin hujja da dalili muna aiki da shi. Ba wai mai wane ya ce ba, ba wai mai ɓangaren mu suka ce ba. Dukkan ɓangare naku ne, ba wani ɓangaren da ba naka ba. Kana musulmi akan matsalar addini, duk wani wanda yake musulmi naka ne akan wannan matsala din. Duk wani ɗan adam kana iya dacewa da shi akan ƙarfin hujja, kuna iya sabawa. To mu riƙa yi wa juna wannan uzurin. Ita kuma gaskiya ko a bakin wa ta zo sai a ɗauke ta. Wannan gaskiya, ko wanda bai addinin ka idan ya faɗi gaskiya kuma ya zama gaskiyar ne, ai aiki da ita. Haka addini ya karantar da mu. Ba kawai mutum ake duba ba, ƙarfin hujja da abin da aka fara ake dubawa. Mafhum? Tayyib. Don haka bayan Allah ya ce ya saukar da littafi zuwa ga fiyayyen halitta da gaskiya, Dan yayi hukunci ga mutane, kuma sai ya ce kar ka riƙa jayayya ga mutane da suke maha'inta. Aya ta 106, sai Allah ya ce wastaghfirillah, to ka yawaita istighfari zuwa ga Allah. Kaga baya akan maganan hukunci aka yi, fatawa ko alƙalanci, amma gaba sai Allah ya ce annabinsa wastaghfirillah, ka yawaita istighfari. Inna Allah, lalle Allah, kana, ya kasance, gafuran, mai gafara ne, rahima, mai jinkai ne. Da waɗannan ayoyi guda biyu na Suratun Nisa, aya ta 105 da 106, malamai suka ce yawan istighfari ga malamai da ke karantar da addini, da alƙalai da ke hukunci, da masu fatawa da ke fatawa, da dukkan jama'ar da suke nusantar da mutane akan hanya ta ƙwarai, to a yawaita yin istighfari. In ana yawan astaghfirullah, astaghfirullah, ana samun dacewa ta Allah subhanahu wata'ala a cikin dukkan al'amura da ake yi, kuma Allah ta'ala yana sawa a dace. Wannan yasa Alhassan ibn Abil Hasan Albasari rahmatullahi alai, duk matsalar da aka zo gabansa da ita a duniya, aka ce kaza ya dame mu ko muna neman kaza, kana gama sai ce ka je kai istighfari. In ka ce zunubi ya maka yawa, ce istighfari. Aihuwa nake nema, zai ce je ki istighfari. Aure nake nema, kai ma je kai istighfari. A jari nake nema, je kai istighfari. Na gama karatu ba aiki, sai ce je kai istighfari. Promotion nake nema, je kai istighfari. Duk abin da kake nema, in ka tunkare shi, sai ce ka je kai istighfari. In ka ce me dalili, sai ce Allah ya ce faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilis samaa alaikum midrara wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara, cikin Suratu Nuh, aya ta 10 da 11 da nawa da 12. Ya ce kaga duk matsalar rayuwa an tara a nan, amma sai Allah ya ce in kun yi istighfari, to Allah ta'ala zai biya muku. ‘Yan uwana, ina tabbatar muku da Allah cewa da istighfari da salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yawaita karanta Ƙur'ani, waɗannan ababe guda uku, wallahi duk abin da ya dame ka, ko baka roki Allah ba, in ka yawaita yin su, Allah zai biya maka bukatunka. Ko baka ce Allah ga damuwata ba, in dai kana yawan istighfari, kana yawan salatin fiyayyen halitta sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kana yawaita karanta Qur'ani, waɗannan al'amura uku in ka riƙe su, ba sai ka ɗaga hannu ka ce ya Allah ba na kaza ba, Allah yana duba damuwarka ya biya maka, yana duba buƙatar ka ya baka, yana neman duba abin da kake neman tallafi ya tallafa maka. Idan kuma ka faɗi ma buƙatar taka, to wannan kawai ribar kafa ne, amma ko baka faɗa ba, in ka kiyaye su, to Allah yana jibintan al'amuranka. Jama'a, mu yawaita istighfari, mu yawaita istighfari zuwa ga Allah, babu dare babu rana. Ko yaushe ka samu lokaci, ta istighfari, kuma istighfari na haƙiƙa. Idan kana yin sa, Allah ta'ala zai biya maka bukatunka da suka dame ka, insha Allah ta'ala. Mu duba ga hadisi nan da ke cikin koda Musnad na Imamu Ahmad rahmatullahi alaihi, hadisi na 2300 da hadisi na 2234, na'am, hadisi na 2234, haka ne. Annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi yana cewa man akthara min al istighfar, dukkan mutumin da ya yawaita istighfari, ja'ala Allahu lahu min kulli hammin faraja, Allah zai sanya masa dukkan wani abun da ya dame shi zai samu mafita. Wa min kulli dhiqin makhraja, kuma duk wani kuncin da ya shiga Allah ta'ala zai yaye masa, kuma Allah subhanahu wa ta'ala zai azurta shi min haythu la yahtasib, taurin da baya zato. Wannan hadisi hasan ne bi isnadihi lahu, yana da shawahid, hasan ne bi turki wa shawahidihi. Hadisi ne a Musnad na Imamu Ahmad rahimahullah. Sheikh Ahmad Shakir rahimahullah ya ce hadisi ne mai kyau, cewa dukkan mutumin da ya yawaita istighfari, duk abin da ya dame shi Allah ta'ala zai yaye masa, dukkan kuncin da ya shiga Allah ta'ala zai ba shi mafita, kuma Allah zai azurta shi ta inda baya zato. Jama'a, mu dage da istighfari. Akwai garaɓasa a cikin yawan istighfari. Ka zauna kai ta astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Wani lokaci da taɗi da kake magana, a'a kun ci Premier League, a'a kaza kaza, a'a ba ku ci final din Champions League ba, ina yan Arsenal? Ina yan Arsenal na suke a nan? Kai dan Arsenal ne ko? Eh, ga wannan Arsenal a nan wurin.
Ga wanta can ko? To dai masallacin kare zama na 'yan Arsenal ko mun shiga. A'a, kai ma da kai. Wato duk 'yan Arsenal da sa a gaba na nan kusa. Ikon Allah, ina 'yan Barcelona? A'a, ga wani can. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Son wasa a zuciyarsu sai dai a ɗan rage. Kuma gaskiya har ga Allah mu ma mun ɗan taɓa. Har ga Allah mun taɓa. Mun taɓa. Abokananmu irin su Farfesa Ɗahiru, farfesan Ƙur'ani ne, amma muna yara sunansa Ɗahiru Caki saboda ƙwallo. Muna da su Musa Dake, duka yanzu waɗannan koki da yawa su, amma dai ba yadda aka iya, lokacin an ɗan taɓa. Lokacin an taɓa, muna primary an yi inter primary competition muka ci kofi. A gaskiya na buga ƙwallo har ga Allah, ai ba ɓoye ɓoye ko? Gaskiya a yarinta na yi. Ai akwai wata matsala, shine akwai yarinta da take jikin mutum. In ka yadda ka hana yaro wasa, to in ba ka yi sa'a ba ya girma baya wasa, zai girma ya riƙa wautan da ake yi na yarinta. Shi yaro ba yadda za ka yi ka hana shi wasa, ko irin a falo, ka dai ƙoƙari kare fasa maka tibinka. Amma kai ne za ka ci abinci ka gama ka ƙoshi ka hau kujera ka zauna, amma yaron ya ce ƙoshi zai hau kujera ne ya faɗo ya birgima. To shi wannan duk sai ya yi. In ya kai ya shiga ɗan filin gida ya ƙwallo ba shi ya yi, kawai ƙoƙarinka shine kar ya taɓa karatunsa. Amma akwai ta da wasa, mu riga gane wannan yarinta da baka raba ta da wasa. Ba zai ka samu yaro shekaransa 7 ba ka ce wai yadda kake shekara 70 haka zai behaving. To ai shekarunka bai amfani ba kai ma kenan. In ya zama kai, ai kai asarin shekara 63 kenan. Ai shekaru ba ƙarya ba ne. Duk mutum shekaru ba ƙarya ba ne, ba nambobi ne na shirme ba. Malam abin nan marigayi Haruna Uji na cewa wai in an girma a san an girma. Don Allah a rinka tunani. Su shekaru gaskiya ne. Abin da kai a shekaru kana shekara 7 ko 10 ko 15, yanzu kana 40 ba za ka yi su ba. Kowace rayuwa a ta hatsarin shine mai riga da sun bar zangon yarinta. Abin da kake yi a 15 years, yanzu 50 ko 60 baka canja ba, to wannan ya dace ya zama kayi graduate nan abu. So yan Arsenal ne, akwai matasa, babu damuwa. Amma na gori mai furfura furfura shi ko ba zan ce mar komai ba, ya dai gane ko? Ah, ok, na Arsenal ɗin kake magana? Wani lokaci akan yi raha ne ko? Taimaka. Li'anna al-ikthar min al-istighfar, saboda yawaita istighfari, yujib zawal athar zunub, yana gusar da tushen zunubi. Idan kana yawan istighfari, to zunubanka suna raguwa. Sannan na biyu, aikata zunubin shi ma yana raguwa. Kuma shi zunubin nan allati hiya sababun fi nisyanil ilmi wal jahl, kuma babu abun da ke sa manta ilimi ko jahilci a duniya kamar zunubai. Duk wani bawan Allah na ƙwarai da ka sani, wallahi azim, idan yana bin Allah, haddansa na karuwa, fahimtar karatunsa na karuwa, tuna abin da ya karanta yana karuwa. Amma duk mutumin da ya ce zai sa sabon Allah a gaba, in haddan Ƙur'ani ya haddan nan iya da wahala ta zauna, yana da wahala ya zauna. Shi yasa daga cikin sirrin fahimtar karatu da samun hadda shine yawan komawa zuwa ga Allah. Ya zama a kullum ke yi bin Allah ka karuwa yake yi. Idan kana wannan, babu wani abu a kiyaye shi ba. Ai magabatanmu na ƙwarai sun fi mu inganci ne. Dalilin me? Dalilin alaƙarsu da Allah ta fi mu kyau. Shi yasa wasunsu idan ka ji iliminsu sai ka ɗauka kamar ba ɗan adam ne ya yi karatun ba.
Albarkar lokacin su kaman ba dan adam ba ne. Imamun Nawawi rahimahullah bai wuce shekara 46 ba ko abin da ya kama da haka, amma ya rubuta takaddu da littattafai adadinsu a yau a tarki babu biro ko pen balle takarda irin wannan rubutu kawai.